Barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Kaciyar mata ko kuma yankan gishiri kamar yadda aka fi sanin shi, wata al'ada ce da aka daɗe ana mutunta ta tun iyaye da kakanni a wurare da dama. Alƙaluman UNICEF sun nuna cewa a duk shekara akalla mata miliyan 4 ne suke cikin haɗarin fuskantar kaciya. Kaciyar mata wani lamari ne da ke haifar da mummunan sakamako na jiki da tunani, wanda ya haɗa da ciwo mai tsanani, kamuwa da cututtuka da matsaloli a lokacin haihuwa bisa bayanan WHO. Masu sa ido sun ce duk da yunkurin da ake yi na ganin an kawar da wannan ɗabi'a a faɗin duniya, cimma nasara na tafiyar hawainiya, musamman ma a yankunan gabashi da yammacin Afirka da wasu ƙasashen Asiya. Masu fafutuka da waɗanda suka fuskanci wannan ta'ada a faɗin duniya suna kira da a daɗa samar da tsauraran dokoki da za su kawar da wannan ta'ada ta kaciyar mata. A ƙasar Gambia, 'yan majalisar dokoki sun ki amincewa da wani ƙudurin dokar da ke neman a yi fatali da haramta wannan al'ada.
Majalisar Dokokin Gambia ta yi watsi da ƙudurin dokar da zai kawo ƙarshen dokar haramta yi wa mata kaciya. Ƙudurin dokar ya janyo cece-kuce tsakanin al'umma dangane da yadda ake wa mata kaciya a ƙasar da ke da rinjayen musulmi. Yunƙurin soke haramcin dai na ƙarƙashin jagorancin wasu manyan mutane biyu, ɗan majalisa Almame Gibba da malamin addinin Islama Abdullahi Fati, wanda ya fito fili ya kare mata ukun da aka samu da laifin yin kaciya a bara kuma ya biya tarar da aka saka musu. Aisatu Ba da ke zaman jami'ar ƙungiyar mata ta Women in Liberation and Leadership ta ce Fati da ke zaman namiji ba shi da masaniya kan illar da kaciya ke yi wa mata.
He is not a woman.
Ba mace ba ne, ba shi da al'aura irin ta mata, don haka ba zai san yadda ake ji ba. A wajen Maryama Georgiou, ɗaukar 'ya'yanta mata guda biyu domin a yi musu kaciya tun suna shekaru 4 da 5 abin nuna soyayya ne. Ta yi imanin cewa wata muhimmiyar al'ada ce da ke ba 'ya'yanta mata matsayi a ƙauyensu, kuma ya ba su damar yin aure. Kuma a saboda haka ne Maryama ta yi ƙaurin suna wajen goyon bayan yunƙurin da Majalisar Dokokin Gambia ta yi na soke dokar hana kaciya.
An be lafirin do ya fo ko ala ke.
Ina so su ƙyale mu mu yi hakan, domin sun zo nan domin su nuna mana rashin amfaninta. Amma da na yi ƙoƙarin yin magana sai suka ce mu daina. Na ce da su idan muka daina, mata za su sha wahala domin al'adarmu ce. Yaranmu ba za su koyi al'adunmu ba. An haramta yanka al'auran mata a cikin ƙasashe sama da 70, amma har yanzu yana yaɗuwa a wasu ƙasashen Afirka da wasu ƙasashe. Har yanzu dai al'adar tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Gambia, duk da haramcin da tsohon shugaban ƙasar Yahaya Jammeh ya yi a shekarar 2015. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, kaciyar mata na haifar da lahani ciki har da ciwo mai tsanani, da cututtuka masu yaɗuwa da matsalolin fitsari da jinin haila da haihuwa da jin zafi a lokacin jima'i. Kusan kashi 3 cikin 4 na mata masu shekaru 15 zuwa 49 a Gambia an yi musu kaciya, inda kashi 65 cikin 100 cikinsu aka yi musu ita lokacin da suke ƙasa da shekaru 5 a cewar sabon bayanan gwamnati. Malamin addinin Musulunci Babali ya yi kakkausar suka ga wannan al'ada.
Islam is not
Musulunci ba addinin azaba ba ne, don azabtar da mutane musamman 'yan mata da ba san komai ba da jaririn da aka haifa. Ƙudurin ya samu karatu na biyu a watan Maris. Gibi Mabro yana ɗaya daga cikin 'yan ƙalilan da suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa.
What is wrong?
Abin da ba na daidai ba ba zai taɓa zama daidai ba, wannan ba daidai ba ne kuma zan tsaya na ce ba daidai ba ne. Ko da hakan zai sa na rasa wannan kujera tawa. Na yi shirin yin murabus, na ce duba, ba zan kasance cikin 'yan majalisar da za su mayar da ƙasata baya ba. A wani rahoto na haɗin gwiwa, kwamitocin kiwon lafiya da majalisar dokokin ƙasar sun ba da shawarar cewa Gambia ta ci gaba da bin dokar da ta haramta da ƙuri'u 34 da 19. Yi wa mata kaciya zai kasance ba bisa doka ba. Nasara ga masu adawa da kaciyar mata a ƙasar.